Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Su ma suka mota suka shiga zuwa gida. Hakika shari'ar ta zo masa a bazata, ba yadda ya tsammata ba, amma hakan ma ya yi. Ko ba komai ya ji farin ciki da kwanciyar hankali da ya gano tsagoron murna jinjina a idon mutanen wajen. Hakan ya ƙara tabbatar masa da masoyiyar tasa ta musamman ce. Bayan wata 6, wani mutum ne ya nufi taron mata guda shida suna zaune da yunifom ɗin prison a jikinsu. Kamar ya ce a tsakaninsu tana ɗora musu karatu. Wasu a cikinsu sun ma fita ma a haife. Gaisawa suka yi kafin ya ce, "Madam, shugaba yana kiranki a ofis, yau ne ranar tafiyarki, har na kawo takarda daga sama, da kuma mota da kaya na raka ki gida." Ɗaga masa kai kawai ta yi ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Tun daga yanayin fuskar matan za ka san cewa sun saba da ita sosai. Ba sa son fitarta daga wajen. Sai dai hakan shine mafi alkhairi ga duk wanda ya shiga irin wannan gidan. Tashi ta yi tare da yi musu murmushi. "Kar ku damu ‘yan uwa, zan daga kawo muku ziyara har ku fita. Idan kun fita kuma ku taho gare ni, zan taimaka muku idan ina da dama." Daga kai suka yi, daga haka ta bar wajen zuwa inda mutumin ya bi. Cike-ciken takarda aka yi a ofis ɗin, daga nan shugaban ya ɗago kansa ya kalle ta. "Madam, yau kin gama wa'adinki na zama a gidan nan, an wanke sunanki daga dukkan wani laifi da kika aikata. Yanzu kina da damar da za ki koma ga danginki domin kafa sabuwar rayuwa tare da su." "Na gode sa." "Babu komai, yanzu ki shiga nan. Lubuna za ta baki kaya ki saka, daga nan familinki suna jiranki a waje." Daga kai kamar ya ta yi tare da bin inda ya nuna mata. Wanka ta yi da sabulu mai kyau, ba irin wanda suke amfani da shi ba a banɗakin. Kafin ta fito ta saka kaya, doguwar riga baƙa ce, sai gyalen shi kuma ja irin adon rigar. Kayan sun yi mata kyau sosai don mata yi losing ɗin farinta ba kamar da ba. Fitowa suka yi tare da matar zuwa bakin gate ɗin inda take hango motocin masarautar Katsina a wajen. A hankali take takawa, ƙirjinta yana ba da sauti mai ƙarfi. Rabonta da kasancewa a waje tun wata 6 baya. Ko zuwa aka yi mata sai dai ta kalle su ta bayan labule. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai mutanen cikin motocin suka fara fitowa. Sabriya, Kairiya, Khalil, Sadiq, Inno, Jalal, Amal, Madina, Hajiya Saratu, Hajiya Dija, Mina, Ya Yusuf da Ya Yahuza, Maryam, Farida, Balki, Dr. Nawara, twins ɗinta, Fadila da Fadil, Sultan da Sultana, Saifuddin da ahalinsa duka, su Biggi da wasu dukkan mutane daban-daban, kai har da jarumi El Najib da masu sauraro. Kuka kamar ta saka tare da zubewa a ƙasa lokacin da ta ga ɗumbin mutanen da suka zo taryarta. Su kai ne suka rugu da gudu tare da rungume ta, da a tsaye take da sai sun jefar da ita. Dariya suka saka ganin su ma abin ya ba su dariya. Hakika sun yi missing ɗinta sosai tare da jiran sauraron zuwan wannan ranar. Idonta ta ɗaga ta sauke a kan Khalil wanda ya ɗan rame ya yi duhu. Bai yi kama da wanda ya yi jinya ba, ta san ba zai wuce tunanin halin da take ciki ba. Idonta ta sake saukewa a kan yayin nata gudan jinin nata wanda suke tsaye cikin nutsuwa kamar ba su ba. Murmushi suke yi mata mai cike da nuna alamar nasara a ceto hankalinsu. Wajen da Khalil yake ta nufa tana sake masa murmushi, amma shi saɓanin haka ɗan turɓuna fuska yi, ba za ka ce kai tsaye da ita yake ba. Ta san bai wuce ta ce ita hankalinta kwance ba, ba ta yi missing ɗinsa ba, don abin da yake faɗa kenan kullum idan an kira waya an bata. Wajen su ya Yahuza ta nufa tare da rungume su ba tare da ta ce komai ba. Su ma saka ta suka yi a jikinsu suna jinjina ƙoƙarinta da kuma tausayawa halin da ta shiga, domin gani suka yi kaman komai laifinsu ne da suka kasa kula da ita har wahalar rayuwa ta yi mata yawa. Sai dai alhamdulillah yanzu komai ya yi daidai. Dukkansu garzayawa aka yi fadar inda aka shirya gagarumin biki na taryarta zuwa gida. A ranar Kamariya ta ga soyayyar da suke mata ya wuce da take mamaki. A tunaninta da 'ya'yan Hajiya Fulani Atika za su tsane ta idan suka gano abin da ta yi wa mahaifiyarsu.
Ga mamakin ta ma sai haƙuri suke bata tare da roƙar mata ta manta abin da ya faru. Tun da suka dawo bata samu ko na minti ɗaya ta zauna ba, mutanen da ta yi rayuwa da su har da na makarantarsu sai zuwa ake ta mata barka da fitowa, har da iyalan wanda ta yi wa tsiya su ne yanzu a cikin kunya don wasu da ƙyar suke haɗa ido da ita. Dare mahutar bawa, sai da magariba ta yi kafin aka fara raguwa da mutane. Wasu sai cewa suke yi sai wani sati kuma. Bata gane mai suke nufi ba, ita ma kuma bata samu lokacin tambayar ba. Ɗakinsu ta shiga tana yada kai na gajiya. Kayan jikinta ta cire, wani yadi mai tsadar gaske wanda suka yi anko da dukkan matan gidan. Walima aka yi wacce ta ƙayatar sosai. Banɗaki ta wuce ta sake wa kanta ruwa mai sanyi, sai da ta tabbatar sanyin ya ratsa ta kafin ta shiga bahon wanka. Ta gasa jikinta sosai. Lokacin da ta fito duk an idar da sallar magariba, don haka haɗawa ta yi da isha ta yi wacce ta tadda ta tana addu'a. Amal ce ta shigo hannunta ɗauke da kwanon abinci ta ajiye mata. Anti, ga abinci, na san baki samu kin ci ɗazu da yawa ba. Kaman kuwa kin sani duk jikina a mace ke. Tab, gashi kuwa ya Khalil. Da ina shigowa ya ce yana jiranki a wajen da kuka saba haɗuwa. Wata kasalalliyar ajiyar zuciya kamar ya ta sake, ya za ta yi, ta san bata isa ta kawo masa uzurin ba zai samu ganinta ba. Bayan ta fi kowa sanin yanda ya ƙagu ta dawo gare shi. Riga marar nauyi ta saka ta murza humra kaɗan, daga nan ta saka hijab ta fita inda suke zama lokacin yana Imran tana Dija. A zaune ta hango shi yana daddanna waya, da alama ya ɗan daɗe yana jiranta. Sallama ta yi masa ya amsa ba tare da ya ɗago idonsa ba, ita ma bata sake cewa komai ba, ta samu waje ta zauna. Fushi kake da ni ya Khalil, mai na yi maka haka? Kamri, na yi kewarki sosai, ban san iya adadin lokacin da na zauna tunanin fitowarki ba. Gani na yi kaman shekara 6 na ina jiranki, ba wata 6 ba. Ki haƙuri, ba fushi nake da ke ba. Kawai ganin yadda mutane suka tare ni suka hana ni ganin ki ni kaɗai na more. Yar dariya kamar ya ta yi, soyayyarsa tana ratsa ta tace, ni ma na yi kewarka sosai, sai dai alhamdulillahi yanzu duk wani abu da ya tsaya min a zuciya na tsawon shekaru ya tafi. Na yi wa wanda suka aikata ba daidai ba hukuncinsu, sannan ni ma kuma na karɓi na hukuncin, na gama. Sai nake jin kamar wata sabuwar mutum a duniyar. Ina fatan kuma wannan sabuwar halittar ta fara sabuwar rayuwa tare da ni, ta zauna a gefena har zuwa lokacin da Allah zai rufe mana ido. Ta kasance abokiyar rayuwata sannan kuma uwar iyalina. Shin wannan halittar za ta amince na zama mijinta kuma sirrinta sannan farin cikinta? Wannan halitta ta amince wa masoyinta 100% ba tare da nadama ko da na sani ba. Murmushi Khalil na jin daɗi tare da cewa, Masha Allah, alhamdulillah, dama ke ake jiran dawowarki na nemi amincewarki. An riga an gama shirin bikin da kuma inda za mu zauna. Sai dai mu ba za mu daɗe ba, zan koma ƙarin karatu ce na inda na yi karatu, tare za mu tafi wani watan. Amarya, sai ki shirya ɗaurin aurenki wani satin, wani watan kuma barin ƙasar ya kama ki, kafin sannan sai ki samu ki huta gajiya, ba za mu zauna a ƙasar nan ba yanzu. Amma kuma na ji ana cewa mai martaba zai ɗora ka akan sarauta. Yana buƙatar hutu. A'a, ba zan kama zaman basir ɗin nan yanzu ba, ban gama cin gashin rayuwata ba, shi ma sai da ya shakata kafin ya hau mulki. Beside, ba zan tara yara ba, na yi rayuwa da su irin ta kowane uba ba. Ɗaga masa kai kamar ya ta yi, tana dariya don ita ma tana buƙatar a jos ɗin rayuwarta kam kafin ta fara cuɗanya da sha'anin mulki. Za ka ci ƙaniyan muzurun nan, ka wuce ka je ka zauna? To ka wuce ka je ka zauna mana, ka bari in gama, in ya so sai ka zo ka yi abin da za mu yi. Ka je ka zauna. Daga nan akalar hirarsu ta sauya zuwa ta masoya masu begen junansu. Tun daga ranar da labari ya ziyarci Kamriya, ta amince ta haɗa aurensu da na Sukairiya da Din Madina, kuma ita da wani lekcansu da yake sonta. Salim ma ya so a haɗa nasu shi da Amal, amma firtaki a cewarta sai ta shiga jami'a tukunna ta fara. Kuma ma ba ta son a haɗa bikinta da na wasu, ba za ta yi shagali a bikin ba. Biki aka fara ba kama hannun yaro. Inno ta taka rawar gani wajen yi musu kayan jiki da kuma ɓangaren tasirin turare da sauransu. Ita kuma Jasaratu takanas ta shiga jirgi ta nufi Dubai ita da Hajiya Dija sayo kayan ɗaki iri ɗaya aka yi musu. Kala ce kawai ta bambanta. Rana ba ta ƙarya kuwa, sati yana zagayowa aka ɗaura auren 'yan matan gidan.
Abinka da hannu da shuni, nan da nan aka yi shiri da kuma yin duk abin da ya dace. Dukkansu kowace sarki ya bata alkyabbar da za a kai ta. Kamar ya surukarsa, suka riya kuma ‘ya'yansa na jini, don haka dukkansu sun cancanci samun al'adar sarauta kafin a kai su gidan miji. Duk da kana gani ka san ya fi ji da matar babban ɗan nasa, surukarsa ta farko wacce aka kawo ba su suka kai ba. Bayan haka kuma aka haɗa su da kayayyakinsu da suka samu daga manyan gari, don har dangin Hajiya Atika ma sun karɓi Kamriya hannu bibbiyu. Tunda sun san ‘yar uwarsu ce take da laifi, nan gaba za su haɗa jini da Kamriya, don haka babu wani abin ɓoye-ɓoye. Bajinta suka zage suka nuna a nasu na matsayin shuwa. Kakan Khalil kam har da kyautar darduma da kuma Alƙur'ani mai kyau ya aiko wa amaryar tasa. Madina Kano aka kai ta. Kairiya kuma ana cikin Katsina, haka ita ma Kamriya. Da farko mai martaba ya so Khalil ya zauna a cikin gidan, amma ya ƙi yadda sam. Shi ya fi son rayuwar privacy da kuma rashin hayaniya. Duk wanda ya kalli gidajen amaran dole zai sake gani ya jinjina, domin kowa an yi mata ɓarin dukiya da kayan alfarma. Masu kaiwa Kamriya har da Sabra a ciki, wacce 'ya'yanta suke ta mata kukan zazzaɓin haƙori, sun rame kaman ba su ba. Bayan kowa ya yi hanyar falo, Sabra ta kalli Kamriya wacce take zaune tana game a wayarta, babu alamar damuwa ko kaɗan. To, da farko dai ‘yar uwa, kin san aure shi ba abin wasa ba ne. Sai kuma na ce abin wasa ne, kin ga dalla dan Allah kar ki dame ni da surutu. Ga can ɗanki yana ta kuka a falo, ki je ki karɓe shi. Wannan abubuwan sau nawa za a min bitar su ne? Batun yin biyayya, dama ni nace ina so, don haka ba sai kowa ya ce min na yi ba. Dariya Sabra ta saka tare da dungura goshin Kamriya wacce take ta zuba kamar 'ya'yan kanya. Ke dalla can, daga yin magana har kin fara masifa, wato missing ɗina ma ba kya yi ko? In na yi missing ɗinki sai na zauna na yi ta kuka ko? Idan ina kewarki za ki ganni a gidanki. Yanzu dai ki tattara mutanen falon can. Dare yayi, ga su mata ne kusan dukkansu da goyo. Daga haka Kamriya ta zara kayan baccinta ta nufi banɗaki. Sakin baki Sabra ta yi tana kallonta. Daga nan ta jijjiga kai tana zaki kwala a ranta. Bayan Kamriya ta yi wanka sai da ta tsaya ta yi na turare. Bayan Antiya Gana ta faɗa mata ‘yar autar su Hajiya Fulani Atika. Ta daɗe kafin ta fito daga banɗakin tana gyara igiyar rigarta. Turustai ganin mutum a kan gadon. Ya zuba mata ido. Me na tsoron, ki ci gaba da tafiyar ki mana. Ya faɗa yana ƙare mata kallo. Kasa fesawa ta yi tare da zuwa kusa da shi ta zauna a bakin gadon. Yaushe ka shigo? Kenan na daɗe sosai? Ba sosai ba. Ina kin iyo alwala. Ya kamata mu yi yadda ake a daren nan, don ya fi albarka. Ba mu tsaya sai wani lokacin ba. Ɗaga kanta ta yi alamar ta yi alwalar. Daga nan ta ɗauke hijabinta ta saka. Ya ja su sallah raka'a biyu. Sun daɗe suna addu'o'i. Zuwa lokacin Kamriya ta jera sun fi a ƙirga. Ganin haka ya sa ya dakata suka hau gadon. Duk da baccin da yake cinta sosai, amma tana jinsa yana sarrafa jikinta, ta kasa yunƙurin hana shi. Tausayinsa ne ya kama ta, ganin ita kanta shaida ce shi mutum ne mai gudun abin da yake haramun gare shi. Ita wace ce kuma da za ta hana shi halal ɗinsa? Bayan tsawon shekaru da ya ɗauka yana jiran zuwan halal ɗin, ya jura ɗauke kansa daga haram duk rintsi duk wuya. Irin wannan mutum za ta hana haƙƙinsa don kawai bacci yana cinta? Ina ba ta fatan ta kasance cikin wannan matan. Ita mace ce marar tsoro amma kuma mai matuƙar bin matakin yanda ya dace, ko da kuwa za ta danna muradin nata zuciyar. Sakin dukkan jikinta ta yi tare da miƙa masa dukkan ragamar sirrinta da kuma alaƙar rayuwarta har zuwa lokacin da ya kai matakin mai da su abu ɗaya ita da shi. To masu sauraro, wanda suke da aure, Allah ka zaunar da su lafiya a gidajensu, ka albarkaci rayuwarsu da ta 'ya'yansu, wanda kuma har yanzu Allah bai ba su damar yi ba irin mu. Allah ya ba su miji nagari, Allah ya ba su mata nagari wanda zai ja ragamar rayuwarsu har izuwa ga matabbata mai kyau. To masu sauraro, labarin fa bai ƙare ba, don yanzu ma aka fara. Ku dai mu je gaba. Ita mace ce marar tsoro amma kuma mai matuƙar bin matakin yadda ya dace, ko da kuwa za ta danna muradin nata zuciyar. Sakin dukkan jikinta ta yi tare da miƙa masa dukkan ragamar sirrinta da kuma akalar rayuwarta har zuwa lokacin da ya kai matakin mai da su abu ɗaya ita da shi. Bayan shekara ɗaya a China, Kamriya ce a tsaye a bakin ƙofar ɗakinsu, sai bubbuga ƙafa take tana sangartar gangan.
Ta yi tuleliya da ita tun daga ƙafafunta har zuwa fuskarta. Ta yi fari kam sosai saboda tsohon cikin da yake jikinta. Duk abin da take yi, Khalil bai kula ta ba, sai ma ci gaba da ciro mata kayanta daga cikin durowanta. Kai, ya Khalil, na ce maka lafiya ta kalau. Kalli fa, yau har breakfast na yi fa. Na yi exercise ɗina ma na safe. Ban yarda da ke ba, jiya kwana kai kina sakowa daga kan gado kina murƙususu. Akwai abin da yake damun baby na kike ɓoye min. Ki ma daina wannan gardamar, ki zo na shirya ki mu tafi asibiti. Duk na san wayonki bai wuce ki ce kina kalau ba. Gobe mu kama hanyar komawa gida. Ba inda zan tafi take cikin jirgi aka. So kike haihuwa ta zo miki a jirgi mu rasa yadda za mu yi? Ni ba haihuwa zan yi ba, ni na gaji da wannan ƙasar canhu canhu ɗin. Mu tafi gida kawai. Kairiya ma ta haihu ban je ba, ni na gaji da wajen nan. Yanzu ma a cikin rigima ta ƙarshe maganar. Inda sabo ya saba, kullum tana cikin kuka da gardama, abinda ba ta yi ba da cikin ya saka mata shi yanzu sosai. Hannunta jawo suka nufi banɗaki, sai cuna baki take. Sun kusa awa kafin suka fito da towel a jikinta, kayan yake bata tana sakawa, inda bata kai ba kaman zuge zip ya yi mata. Har sannan ta ki sakin ranta. Ɗaukar ta ya kai ta har mota ya ajiye ta, daga nan ya dawo ya kulle gidan suka tafi. Tun a hanya take riƙe bayanta tana yarfe hannu, shi dai yana kallonta bai ce komai ba, sai waya da yawa midwife ɗin da take duba su. Akan ga sunan zuwa, sannan ya ƙara gudun motar. Suna zuwa aka wuce da ita labour room. Shi dama ya kula naƙuda take yi da daddare. Irin tsayawa ta yi da safe shi yasa ta ce masa ƙalau take. Ta yi zaton bai ganta ba. Jijjiga kai kawai yana murmushin halin nata. Abin mamaki kuma a tsawon lokacin bai taɓa jin ya gaji da surutanta ba. Sai dai in 'yan miskilancin suna nan ya yi mata shiru. Yana cikin tunani ne ya ji an taɓa shi ta baya. Yana juyawa suka haɗu ido da nurse ɗin da baby a hannunta cikin towel. Zaro ido yayi yana tunanin karɓa don bai kawo a ransa nasa ba ne. Congratulations, you have beautiful baby daughter. You can see the mommy if you like. She is in good condition. Tun kafin ta gama bayaninta, ya nufi ɗakin da Kamariya take ciki. Yana zuwa babu kowa a ɗakin sai nurse masu gyaran wajen. Zama yi rungume da bebin a hannunsa har Kamariya ta fito daga ban ɗakin. Kallon ta yake cike da tsantsar ƙauna har ta isa inda take ta zauna tare da ɗora kanta a kan kafaɗarsa. Na gode da ka fi ni sanin kaina da kaina, Habibi. Ina kewar su inna sosai. Na san ka faɗa musu ko? Na faɗa musu. Mu ma jibi za mu tafi a private jet na binciken Najeriya da suka zo. Ina kin tabbatar ba kya jin matsalar komai ko? Da sauri ta ɗaga masa kai tare da washe baki da murmushin jin daɗi. Na gode sosai, my king. You are welcome, my queen. Umma Zahra. Ɗagowa Kamar ya ta yi daga rungumar da ta yi masa tare da cewa, sunan da ka sa mata kenan? Sunan wata ce? Ba sunan kowa ba, sunanta aka saka mata saboda darajarsa. Allah ya raya ta da imani, ya ba mu ikon rainon tarbiyyarta bisa turbar gaskiya. Amin ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Mabaraciya wanda Sadi Sakna ta rubuta. Sai ne Najib Ishaq Sale da na jagoranci karanto muku littafin tun daga farkon littafin har zuwa ƙarshensa. Nake ce masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku, ya kuma ilmantar da ku gami da wa'azantar da ku. Sannan kuma darasin da yake cikinsa Allah ya sa ya amfane mu, mu yi amfani da shi. Sannan kuma ina jinjina ga ma'abota sauraron wannan channel namu mai suna El Najib Production bisa jajircewarsu da kuma bibiyar mu akan wannan channel tamu tun daga farkon wannan littafin har zuwa ƙarshen sa. Nake cewa masu sauraro, ku biyo mu a wani littafin ranar sallah in Allah ya kai mu. Sannan kuma ina yi wa ɗaukacin musulmai barka da zuwan watan azumin Ramadan. Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Wanda insha Allah bara mu samu damar karanta muku littafi a azumi ba, amma Allah yadda za mu zo muku da sabon littafi fitacce, ƙasaitacce kuma jajirtacce wanda fitattun jarumai suka rubuta, wanda insha Allah zai zo muku a matsayin barka da sallah a cikin wannan sabuwar channel ɗin namu dai mai suna El Najib Production. Kada ku manta, wannan littafin shine littafi na ƙarshe da za mu ɗaura a cikin wannan tsohuwar channel ɗin namu. Ku dai kawai ba tare da wani ɓata lokaci ba, duk wanda bai yi subscribing na sabuwar channel ɗinmu ba, wato El Najib Production, to ya yi sauri ya je ya yi subscribing domin Ranar sallah ya karɓi barka da sallansa domin ya ji littattafan da za mu zo da su. Kuma insha Allah za mu zo da littattafai guda biyu, wato na yaƙi da na soyayya. Ku dai kawai ku yi ƙoƙari ku je ku yi subscribing na sabon channel namu, domin a can ne kaɗai za ku rinka samun sabbin littattafanmu. Sakamakon kuma ba za mu kawo muku sabon littafi azumi ba, za mu ci gaba da posta muku sauran littattafan mu tsofi wanda suke tsohuwar channel ɗinmu, wato wanda aka yi su gutsun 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 gutsun, babu daɗin sauraro, wanda ba su wuce minti 10, 10, 10 ko 11 ko 12 ko 13. To insha Allah yanzu kuna ganin muna har haɗa muku yana kai awa 1, awa 1 da rabi ko minti 50. To insha Allah kowane littafin da muka karanta, duk littafin da muka karanta a baya, za mu zo mu har haɗa muku kamar yadda muka haɗa muku 'Yar Mafiya, Tarwatsa Maza, Kifiya Ratsa Maza, Taskar Ajali, wanda insha Allah duk sauran littattafanmu su Mazan Jiya, Sarkin Sarakai, Rijiya Gaba Dubu, Tsatsuba da kai duka dai duk littattafan da kuka sani mun karanta muku a tsohuwar channel namu. To insha Allahu za ku same su a sabuwar channel ɗinmu complete in Allah yadda. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.